Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorial zane da bayanai akan dukkan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillah, abin nema ya samu. Wato mutane da dama sukan samu matsala dangane da wato prop firm, musamman ma wajen wannan unlimited din wanda zan yi bayani in details da kuma abubuwan da za ku ringa amfani da su wajen ganin cewa kun samu nasara a lokacin da kuke yin trading da waɗannan prop firms ɗin. So alhamdulillah, a kwanakin nan mun samu prop firms da dama waɗanda suka fitar da unlimited time period, wanda already kowa ya san cewa akan bamu one month ne, phase 1 and phase 2. Phase 2 sai a baka 60 days, phase 1 a baka one month. So now the problem is it has been solved out. So sun an yi ga an yi magana a wato sun riga sun fito sun da bayani akan cewa yanzu is unlimited, is unlimited. Idan kana trading, kai dai kada kai tabbatar da cewa ka yi losing percentage ɗin da suka baka, kuma ya zama da cewa kada ka yi maximum loss ɗin na account ɗinka. So wannan wani dama ne da za mu samu ga dukkan da wanda yake da sha'awa ya shiga trading ɗin forex. Wato prop firms za su baka dama ya zama ka zama professional trader, kuma ya zama da cewa ka zama disciplined trader, ya zama da trading ɗinka is very very disciplined. So kamar yadda muka sani, akwai kamfanonuka waɗanda in ka je kai passing ɗin account ɗin ma za su zo su ki baka kuɗin bayan ka yi passing, kuma ya zama da kuɗin da ka sama ka sai account ɗin bai dawo ba, sannan kuma in ka yi passing ma a hana ka kuɗin ka. So alhamdulillahi, a manya-manyan prop firms ɗin da muke sa rai, waɗanda wadda su ne a duniya ake kallo, waɗanda kuma su ne waɗanda ba su damu da kai ba, kuma su ne waɗanda idan ka samu kuɗin ka babu haufi za su tura ma kuɗaɗenka. Kamfani ne guda biyu: akwai FTMO, akwai My Forex Fund, wanda kuma a yanzu sun riga sun fitar da bayani akan cewa lalle lalle yanzu is unlimited time. So duk inda aka ce mana is unlimited time, ana nuni da cewa the time is unlimited, kuma gabaki ɗaya riga an ba mu dama akan mi trading yanda muke so. Yanda muke so shine ba a ce mana in wata ya wai account ya kare ba, ba a ce mana in wannan ba. Kamar yanzu muka shiga My Forex, wannan My Forex Fund suna su, za ga is active, za ku ga alamar an sa is active, no more period da za a ma wannan drawing din kamar ƙwallon na ya ringa nuna ma period. Yanzu babu wannan, yanzu kawai is active, is active, your account is active, meaning ka bi profit target ɗinka, sannan kuma ya zama na cewa you are trading with risk management, ya zama na cewa baka loss yanda yake babban loss. So alhamdulillah, wannan abu ne wanda muke buƙata, wannan abu ne wanda kowa yake so, wannan abu ne wanda zai sa ka san risk ɗin da zaka ringa yi for trade. Ya zama na ka ɗauki in ka ce yau a cikin kwana 30 kake so kai passing ɗin account ɗinka, sai ka saba, sai ka divide ɗin target ɗin da ake so a sama, sai ga to a kullum idan mai kana yin trading nawa zaka ringa haɗawa, ko kuma a ce a sati idan zaka yi trading so biyu ko so uku, in Allah ya taimake guda uku nan duk ka zama profitable, so how much you are going to make? Duk waɗannan abubuwa za ka same su. Kun gane? Duk waɗannan abubuwa idan ka yi su da yadda Allah, nasara ne, za ka samu nasara, kuma sannan trading ɗinka zai zama is very very good, zai zama da cewa baka da hayaniya akan trading ɗinka. So wannan shine kamar yanzu a ce ka zo ka yi purchasing ɗin abin da ya kai dala 10,000 ɗin nan, bari let's make it as example. Ka zo ka yi purchasing ɗin wannan dala 10,000 nan da kuke gani a nan wajajen, sai ya zama na cewa profit target ɗin da suke buƙata shine minimum of 4 days. Wannan mu ƙyale shi, baya cikin malasa mu don in 4 days ba ce muku yi passing account in 4 days ba. I didn't recommend you for that. Ina buƙata ku yi trading ne with consistency, sannan you know how to trade, and zama cewa you are trading with very good risk management. So alhamdulillah, abinda za ka yi shine, abinda ake buƙata a phase 1 shine ka samu profit target of 1000 US dollars, which is this one. A step 2 kuma abinda ake so ka kawo shine 500 US dollars, which is the time is unlimited. Step 3 kuma is unlimited, babu wani target da ake so kawo a step 3. Duk abin da ka samu riba da kuma kuɗin da ka biya, wato euro a ce 155 ɗin nan da ka biya na euro, euro 155 ɗin nan, to za a ma refund ɗin kuɗinka. Wannan euro ɗin da ka biya za a ma refund ɗinta a step 3 bayan ka samu kowane kalan profit ka samu da kuɗin da ka samu. Za su baka, I think, 85% ko za su baka 85% ko kuma 80%, sannan kuma su dawo ma da wannan kuɗin da ka biya, wato wannan kenan, wannan wanda mutum ya je ya biya, za a dawo mai da wannan kuɗin nan, sannan kuma za a mai refund din. Shine abin da suke magana akan wannan zuwa wannan, shine daga wannan idan ka riga ka biya, zama da cewa ka yi zeroing, baka yi risk din kuɗin ka ba, ka gane? So kun gane, shine abin da ake buƙata. To da anan shine za a dawo ma da wannan kuɗin, za a ma refund, shine suke buƙata. Wannan shine refundable fee.
Gashi na sun rubuta refundable fee. To shine wannan, shine fee ɗinka, shine refundable ɗin da za a ma. Kuma idan ka zo wannan step 3 ɗin, duk abin da ka samu, in ma dala 100 ka samu, to wannan za a haɗa ma da wannan kuɗin, su ɗauki 80% ɗin wannan dala 100 ɗin da ka samu profit ɗin. A cikin ta ne za a yi lissafi, ba wai a cikin wannan gabaki ɗaya ba. A cikin wannan dala ɗin in ka samu, ka kana da $80 kenan, sai a haɗa ma da 150, sai a tura ma zuwa cikin account ɗinka na crypto. Abin da muke so kenan, kuma abu ya faru. So abin da nake so muku dama bayani kenan dangane da wato wannan abin. Kun ga muna da unlimited time yanzu, is the right time da ya kamata a ce kun zo kun yi joining din VIP ɗina na wato signal group, domin ku samu dama ku yi passing ɗin account ɗinku a cikin wata ɗaya da Ubangiji. So kamar yadda kuke gani, zaka iya passing phase 1 and phase 2 a cikin wata ɗaya kana using din account wannan signal group ɗin, tunda signal group is almost 95% ko kuma mu ce 99%, wanda kuma zan yi muku proving domin ku tabbatar da abin da nake so in faɗa muku. So kamar yadda kuke gani, wannan shine FTMO. FTMO ga yanayin rules and regulation ɗinsu, ga kuma da ga payment method ɗinsu, da kuma irin currency kake. Akwai aggressive, akwai kuma normal. In kana son aggressive, za ku ga wannan ɗinsu ma ya karu akan wannan ɗinsu. So in ka aggressive, muka ce dala 50,000, za ka biya euro €540. So ya danganta daga yanayin wani kalan account ka zo ka ɗauka, wanda kuma aggressive ɗin da kuma da kuma na yi bayani sosai da sosai a cikin forex fund ɗina da ne magana. Akwai pick FTMO account that perfect suits for your trading style and needs. FTMO account swing has no restriction of holding position over the weekend or trading during microeconomic releases. So wannan shi wato swing account baya buƙatar wai every week ma idan kana cikin trading kai you are swing trader ka ba za ka yi holding din shi over weekend, ba su da matsala da kai, ba su damu da kai ba, ba su samu da wannan ɗanka ba. In ma za ka yi trading news ne yau, fundamental zai fita, kaga direction din market, ka san ga inda direction za ta bi, za ka yi bin direction din wannan news din, ba su damu ba. Su burin su ka samu abin da kake sawa. New update, kun gani abin da suka sa nan sama, new update on limited trading period, more info here. So we don't need ta mana, riga na muku bayani dangane da su. Su kuma wato babban kamfani wato namu na ainihin wato My Forex Fund, wanda yawancin mu jama'a sun cika amfani da shi, with 90% profit split, withdrawals anytime with no restriction, semi automated payout confirmation. Wannan wani VIP reward ne da suka kawo wanda zan yi bayani a gaba. So kamar yadda kuke gani a haka, wannan shine My Forex Fund. The market is a wait off for you. Market din tana jiran ku ne. The market is there, is waiting for us. To kun gani, quick abin akwai rapid, akwai evaluation, akwai accelerated. Abin da muke yin amfani da shi shine evaluation. Duk wanda zai payment din My Forex Fund, abin da zai using shine evaluation, shine experience trader da aka fi amfani da shi. Shine experience, waɗanda suke experience. Wannan kuma some knowledge, waɗanda suke buƙatar knowledge, but I didn't recommend for you to start with it. So abin da nake buƙata ku fara shine with experience. Ku fara da experience one, which is evaluation. Za ku profit split up to 85%. Idan kana cikin trading, za su dinga baka 85% din dukkanin profit split. Za su ɗauki only 15% ɗin kuɗin da kake samu a dinkacin you are more making profit in the market. So wannan shine prop firm da nake amfani da shi, prop firm da kuma na recommend kowa ya fara amfani da shi a cikin wato waɗanda ake so a fara amfani da su. Sannan abu na gaba da nake so muku bayani akan shine a profit target. Sun ce mana akwai wannan. So kun ga kan kowane kalan dala idan ka siya, ga kuɗin da zaka biya, which is number one, you will pay $84, which is $49, which is 5,000 US dollars. Trading period is unlimited. Trading period is unlimited. Unlimited. Ba a bukatan a ce ma wai every month in baka kawo ba, your account is disqualified. Wannan sun fitar da wannan update din, kamar yadda in kana bibiyan su musamman Instagram da sauran, za ku ga bayanai dangane da abin da suka fitar na wato wannan magana. So akwai na dala 10,000, which is 84 US dollar. Kun ga ya mafi more cheap than FTMO, shi sa na recommending ku siya wannan abun. Sannan kuma akwai dala 20,000, which is 139 US dollars. Idan mutum yana so zai siya, shine zai ba da 139 US dollar. Sannan akwai 299 US dollars. 299 US shine zaka sai dala 50,000, shine zaka biya almost $300 har da charges da komai da komai, zaka biya 304 kuma 305 zaka sa account naka. Sannan akwai dala 100,000, shine 499 US dollars. So wannan is a big update da ya kamata a ce dama already mu mun riga mun yi amfani da wannan dama domin ganin cewa muna yin trading ɗinmu with no ease of restriction, with no ease komai muna amfani da shi. In kuma kana da kuɗi, kai babba ne, za ka yi ka sai wannan 979 US dollars ne, which is a good amount of money da ya kamata a ce mutum ya siya, shi ma ya yi amfani da shi. Kun ga wannan abu ne wanda sun ƙara, sun ce no time restriction, kuma ba su ƙara kuɗi akan kowane kalan evaluation ɗinsu ba. Wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma sun ce sun bayar ne saboda suna celebration na wato 3 years Da suke existing suna ba wa mutane kuɗi ta ɓangaren prop firm. So alhamdulillah, wannan abu is a good thing. Kuma prop firm ɗinsa is very good, wanda I recommend everyone to start with trading with them. Kamar yadda kuke gani, wannan shine in ka so za ka iya san na dala 200,000, za ka biya 979 US dollars. Akwai na dala 300,000, shine kuma za ka biya 1389, za a baka dala 300,000. Profit target a phase 1, abinda ake so kawo shine 15,000 US dollars, I think. Yes, okay, sorry, drawdown ɗinka da za ka bayar shine wato wannan shine drawdown ɗinka, shine wannan. Sannan kuma a phase 1 target 8%, sai ka yi lissafin 8% of 300,000 shine zai baka nawa? I think about 24,000, I think, ko about 24,000. Na sannan daily loss limit ɗinka 15,000 US dollar. Ni ina trading da wannan, my daily loss limit will be at least around 3,000 US dollars. Sai ka yi lissafi ka gani a 3,000 US dollars da zan iya samu in na trading akalla ma so 15 a wata ɗaya, times 15, ina da 45,000 US dollars. So in a ce ma na yi loss da sauransu da komai da komai, a ce na yi loss abin da ya kai 10,000 US dollars, so at least na samu 35,000 dollars, na samu profit target da suke bukata. So alhamdulillah, na riga na yi passing ɗin account na, so I don't need anything. Shikenan, account is already passed, so bana bukatan wani abu kuma bayan wannan. Abin da nake so dama muku bayani kenan dangane da ainihin wato wannan prop firm. Sannan kuma sai kuma Telegram group ɗina, wato signal ɗina. Kamar yadda kuke gani, wannan shine signal group ɗina. We are always hitting take profit. Kamar yadda kuke gani, ranar Friday ga wannan ɗin nasa, alhamdulillah, TP hit. I think kamar nasa restriction a cikin wannan abin nawa. Let me remove it so that you will be seeing it. Okay, I think ma za ku gan shi. So kamar yadda kuke gani, wannan hoto ne da nasa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, take profit hit. Wannan ma da na ce buy. So kamar yadda kuke gani, take profit is always hitting. Gold 20 pips, CPI news TP move 100 pips. Kun gani, take profit hit shi ma din 100 pips ma muka samu a wannan, wanda na muku bayani a bidiyon da ya gabata a baya. So let's go off. Kun ga wannan ma da na bayar ranar on July 5, shi ma 45 take profit hit. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, gold TP hit 50 pips kenan. Sannan kuma sai wani ma gashi nan, shi ma 50 pips ya bai riga mun samu, ya mana hitting take profit kamar yadda kuke gani. So ba mu da loss ko guda ɗaya, ko guda ɗaya babu loss, sai waɗannan GBP JPY da suka ba mu 20 20 pips, 20, 125, 123, 125 pips. To tun daga nan kuma ai shikenan aka dinga haɗa kuɗaɗe. So ba mu da loss ko guda ɗaya inda I think satin da ya wuce ɗin ba mu da loss ko guda ɗaya wanda ya wuce. So sai dai profit. So this is the end of this video. Ga waɗanda suke so a koda yaushe su joining ɗina, ƙofa buɗe take. Za ka biya 30,000, za a koya ma, za a saka a group na wato koyan forex, wanda za ka kalli bidiyoyi ka koya. Sannan kuma za a saka a signal group, which is za ka yi trading da wannan signal group ɗin. Amma kana da account, na fi recommending ku je Hot Forex, wanda akwai link a down description na wannan bidiyo. Akwai Hot Forex. Idan kuna so ka sa dala ne a account ɗin, kamar dala 200 ko dala 100 ka ko dala 150 ɗin ko dala 500 ɗinka, ka sa a Hot Forex. Yana nan link. In kuka bi wannan link ɗin kuka buɗe account, za su ba ku, I think har da bonus ma suna yi. So dukkanin su idan kuka join za ku samu waɗannan abubuwa. So wannan shine bayani ga duk wanda ya sani dai ya ba a hankali. Duk wanda ya je purchasing ya samu ya passing ɗin account ɗin nan. Muddin kai passing ka ansa account, within ɗan ƙanƙanin lokaci za a kai ma ka zama babban mai kuɗi a ɓangaren trading. Saboda har yau ina faɗa muku, babu sana'a da ta kai ta forex daɗi, sana'a da kuma take da saurin samun kuɗi. Kun ga yadda dola take tashi yanzu kwana biyun nan, dala 800 da wani abun take. Yau in aka ce kana samun kuɗi akan forex ɗin nan, yau in aka ce kuɗinka ya kai za ka iya ka ɗauki dala 1,000, kana da naira 800,000 da wani abun kenan, which is ɗaukan dala 1,000 nan, kana da 10,000 dollars, abin da za ka iya ɗauka duk month ne is very simple. Ko dala 5,000 nan gare ka, za ka yi ka ɗauki dala 1,000 duk month. Balle a ce mutumin da yake da dala 20,000, dala 50,000, dala 100,000, haba, wa'annan kuma ai shikenan, sai wani labari na daban. Yanzu kana ɗaukan 800,000 duk wata, mai kamanta wani irin abu ne ba za ka yi a rayuwar duniyar nan ba? So alhamdulillah, dama abin da nake so muku bayani kenan akai domin ku fahimta, ku san muhimmancin abin da nake so nusar da ku. Saboda wata rana ba lallai ba ne ku samu iri na wanda zo yana faɗa muku abu kaza da abu kaza, kuma ya rinka buɗe muku duk yanda abubuwa suke, zai yi wahala. So wannan ina yi muku ne domin Allah, kuma ina nuna muku roman yin abin ne. Kada ku bari a baya, ka zama na cewa ko a layin ku ne ka zama zakaran gwaji wanda zai zama na cewa yau yayi kuma ya iya. Alhamdulillah, kuma insha Allah samun kuɗin naku in ku taimako wasu, ni ma zan samu lada. Don nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da za mu ɗora on trading. Happy trading, bye bye.